Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 18. Ɗan murmushi yayi, irin murmushin nan na mamaki. Dama ya san za ta yi magana, saboda Mansura tana kishinsa. Ko sunansa wata macen ta faɗa a gabanta sai ta nuna kishinta. Amma ita ta kasa tsare masa kanta, duk kuwa da irin ƙudurin da yake da shi na aurenta. Falmata ta kalle ta a tsorace, gaba ɗaya ta firgice ta rasa gane kansu yanzu. Gashi ba komai take ji ba. Jiyowa Salim ya yi kalle ta, sai ya nuna mata ƙofa alama ta tashi ta fita, sannan ya juyo ya kalli Mansura. Me yake damun ki ne, Mansura? Kai baka ga abin da kake yi ba? Bai ce mata komai ba, ya haɗe rai ya fara bin bayan Falmata, sai ta yi saurin riƙo rigarsa. Ina za ka je? Ina za ka kai ta? Ni ba zan ga wata mace za ta aikata irin abin da kika yi ba kuma na ƙyale ta. Sakar min riga. A dole ta saki ba dan taso ba, sai dan ya ƙarasa maganar a tsawace yana ƙara haɗe rai kamar bai taɓa dariya ba. A kujerar da Falmata ta tashi Mansura ta zauna ta haɗe kai da hannu tana hawaye. Wani irin abu take ji a zuciyarta yana taso mata. Ta san waye Salim. Bayan ita baya mu'amala da kowace mace, amma tana kishin ganinsa da mace ko da 'yar uwarsa ce. Sannan abin da ya faɗaga mata hankali, duk abin da za ta yi ba zai saurare ta ba yanzu, saboda ta fita tare da Yasir. Da a ce a gida ya tarar da ita, to zai saurari duk wani kalar haukar da za ta masa saboda yana son ta. Ya fito waje yana kallon Falmata da ta kusa ƙarasawa gate ɗin tana waigensa. Motarsa ya shiga yiwo min ɗinta, sannan ya reverse ya isa gate ɗin da Falmata ta kasa buɗewa. Ya fito daga mota ya zagaya ta ɗaya ɓangaren ya buɗe mata gidan gaba. Da hannu ya mata alama ta zo ta shiga. Sai kawai ta fashe da kuka tare da durƙushewa a gurin tana girgiza masa kai. Ba wani abu zan miki ba, ya faɗa cikin ɗaga murya, sai dai ba irin murya da za ta tsorata ba, ta yadda dai za ta ji shi. A'a, ba na so, ta faɗa hawa yana sako mata. Tana jin wata sabuwar nadama da dana sanin barin gidansu da ta mai cike da kuncin rayuwa. Gaba ɗaya mata tattara tunanin Salim ne ko ba shi ba ta ajiye a gefe, dan yanzu ta rayuwarta take. Ya rufe mota ya ƙarasa inda take, ya risina yana kallon fuskarta da tsoro ya gama bayyana a kamanninta. Baƙar fata ta sai sheƙi take, duk da kasancewar kana ganin ta ƙasar rayuwar wahala take. Ga wasu idanuwanta masu kyau da haske da take kallonsa da su. Kallonta yake zuciyarsa na raya masa ya santa, amma a ina? Abu na farko da ya kamata yi yanzu shine ya gusar da tsoronsa da take ji a yanzu. Da haka ya ƙara matsa kusa da ita sosai kamar zai taɓa ta. Kin san ni? Ya raɗa mata a kunne, sai ta yi shiru tana kallon fuskarsa da sajensa da ya ƙara fuskarsa kyau. Ba ta son ta ce eh ko a'a, don da ba ta da tabbacin shi ɗin ne Salim ko waninsa, ko kuma irin ta gizo yake mata. Kin taɓa jin wani Salim M2 mai waƙa? Ko kin taɓa ganin hotonsa? Nan ma shiru tai, sai dai ta ɗan buɗe idonta alamar wani abu ya zo a tunaninta. Ya ɗan kalli ƙofar falonsa ne ya sake kallonta, ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, kin san shi? Ta gyaɗa masa kai, sai ya sake sakar mata murmushi ya nuna kansa, alamun shi ne. Da wani irin ƙarfi zuciyarta ta fara bugawa tana kallonsa. Ya sake murmushi yana faɗi, ni ma ji nake kamar na san ki, amma na rasa ina. Kallonsa take kamar ba za ta ce komai ba, sai dai yanzu ba kallon tsoro take masa ba, kallo ne na mamaki da tunani. Ka taɓa kaɗe ni a mota. Ya yi shiru yana nazari, sai ya sake sakar mata murmushi. Ya, few days back ko? Har na baki hula. Amma ai ayola ne. Da ɗaga masa kai, ba don ta san abin da yake nufi da few days ɗin ba. Sai dan ƙarasa mata magana da ya da zancen bata hula ya ƙara tabbatar mata da shi ɗin ne ba tantama. Sai ya ɗan buɗe ido yana kallon kyakkyawar fuskarta. Hakan na nufin ki 'yar garinmu ce? Da sake gyaɗa kai tana nuna shi, sannan ta ce, da gaske kai ne? Ni ne mana. Ya faɗa yana ɗaga mata kai, ba dan yana da tabbacin za ta ji ba, tunda ta faɗa masa ba ta ji sosai kuma ya ga zahiri. Sai dai ɗaga mata kan da ya isar da saƙonsa. Da sauri ta miƙe tsaye tana masa wani irin kallo kamar za ta haɗiye shi. Ga wani shauƙi da mamakin sake ganinsa da ta yana cika ta. Sai shi ma ya miƙe tsaye yana kallonta da murmushi a fuskarsa. Ina son ka sosai. Ina yawan sauraron waƙoƙinka lokacin da ina ji. Ina son ka sosai don kana burge ni. Ban taɓa mafarkin zan haɗu da kai ba, kuma ban sake saka ran zan sake ganin ka ba. Ina son ka sosai. Ta ƙarasa muryarta na rawa, idan tana cikowa da ƙwalla irin na fan ya haɗu da celebrity. Wow! Ya faɗa har lokacin yana murmushi kamin ya kama hannunta. Zo mu je. Ba musu ta bishi yana riƙe da hannunta, idanta kuma suna kan fuskarsa. Har ya zagaya da ita ya buɗe motar ya sa ta a gidan gaba shi take kallo, ji take kamar a mafarki ne. Ya rufe motar, sannan ya je ya buɗe gate ɗin, ya dawo cikin motar ya ja suka fita, ya sake dawowa ya rufe gate ɗin, sannan ya dawo cikin motar ya ja suka fara tafiya. Ba abin da take sai kallon fuskarsa, wani abu mai kama da jin daɗi na ratsa zuciyarta, kamar za ta fito waje akan bugawar da take da ƙarfi. Shi kuma lokaci-lokaci yake kallonta, sai ya ɗan sakar mata murmushi, har suka isa wata kyakkyawar unguwa da tafi kama da GRA. Hon yayi, Ba ɓata lokaci aka zo aka buɗe masa ƙaton gate ɗin. Sai da ya kalle ta sannan ya ja mota suka shiga cikin ƙaton gidan. Ya faka mota a cikin gidan, sannan ya buɗe ya fita, ya zagaya ya buɗe mata, ba tare da ya ce komai ba. Ita ma bata jira ya ce ɗin ba, ta sako ƙafarta waje ta fito. Ƙaton gida ne mai kyan gaske, an ƙawata ko ina da flowers, an masa kwalliyar zamani gwanin burgewa. Hannunta ya riƙe ya fara taka tana biye da shi, har ya sa ki ya buɗe ƙofar ya shiga tare da ita. Tsaye ta yi a bakin ƙofa, ganin babu alamar mace tana rayuwa a cikin gidan. Sai ya juyo ya kalle ta. Hakan ya bata damar janye hannunta daga riƙon da ya mata. Sai ya dawo kusa da ita ya tsaya, ita kuma ta ɗaga kai tana kallon shi. Ko bata faɗa masa ba ya san abin da take nufi, wanda hakan kuma ba halinsa ba ne. Ko ma halinsa ne shi me zai da ƙaramar yarinya irin ta. Yana ƙoƙarin yi mata magana wayarsa ta yi ringin. Ya ciro ta daga cikin aljihun wandonsa. Ganin sunan Hajiya ya sa ya ɗaga. Salim, ban isa da kai ba ne? Ba in san maka magana ka ji ba? Hajiya, na rantse zan dawo gobe. Ba gurin Mansura na je ba, wani aiki ya kai ni. Ni dai na faɗa maka, kar ka wuce yau ko gobe. Wato mallakar da take maka har ta fara yawa, da har zaka bar garin Yola ka je gurinta ba tare da ka sanar da ni ba ko? Ya yi shiru, dan bai san abin da zai ce mata ba kuma. To ya yi maka kyau, ka ci gaba da abin da kake yi, kar ka fasa. Wai ta ma ɗan albarka zai kula yarinyar da mahaifiyarsa ba ta so? Ka ci gaba, kar ka fasa. Ta kashe wayar cike da fushi. Sai ya sauke ajiyar zuciya ya busar da iskar bakinsa. Ya kalli Falmata ya ce, ke ma mamaki tana miki faɗa kamar ni? Ya raɗa mata a kunne, sai ta girgiza masa kai. Ni ba ni da mama, mama ta ta rasu. Ayya, ya faɗa yana kallon ta cike da tausayi, sannan ya cire takalmansa ya ƙarasa cikin falon, sai kuma ya juyo ya kalle ta ya ɗago mata hannu. Ƙaraso mana, sai ta girgiza masa kai. Kin ga, ni ba wani abu zan miki ba, za ki kwana a nan ne gobe in maida ki gida. Ya faɗa da muryar da za ta ji, yana ware hannayensa. Sai ta yi saurin girgiza masa kai. A'a, ni ba zan koma ba, idan na koma baba na yanka ni zai yi. To shigo ki zauna. A hankali ta fara taka har ta iso cikin falon. Ya nuna mata kujera, sannan ya ɗauko remote ya kunna plasman da ke falon. Ya nuna mata wasu ɗakuna da ke kallon plasma yana faɗin, kin ga ɗaki can idan zaki fitsari ko alaula, kuma a can zaki kwana. Ni zan je masallaci yanzu. Yana faɗar hakan ya nufi hanyar fita. Gaba ɗaya sai tsoro ya kama ta. Gidan ya mata girma ita kaɗai, kuma tana ji a jikinta bai kamata ta keɓe da namiji ba. Duk kuwa da bata da tabbacin zai iya mata wata illar ko akasin hakan. Sai da ta ji ƙarar rufe ƙofar ta ƙara raina kanta. Sai ta zauna kusa da kujerar ta fara kuka a hankali tana tuno gida. Duk irin wahalar da take sha, ta fi sakewa a can fiye da wani gurin. A yanzu ta ƙara nadamar gudowar da ta yi, tunawa da ya ce zai maida ta gida. Har ya sallah ya dawo tana na inda ya batta. Bambancin ɗazu da yanzu shine, a yanzu raɓa take a jikin kujerar, saɓanin ɗazu da ya fita ya batta a tsaye. Bai ce mata komai ba ya ƙarasa inda take zaune, ya riƙe hannunta ya miƙar da ita tsaye, ya nufi ɗaya ɗakin da ita. Don Allah kar ka min komai, don Allah ka rufa min asiri. Wa ya faɗa miki idan an keɓe da mace iskanci ake yi da ita wai? Me zan yi da ke? Ya faɗa a tsawace, duta wani haɗa mishi zafi. Ga faɗan da Hajiya ta yi mishi, ga fitar da Mansura ta yi da Yasir, yanzu kuma tana son ta ƙara masa wani ciwon kan. Ba shiri Falmata ta sha jinin jikinta. Wuce ki je ki sallah, ya daka mata tsawa. Da sauri ta wuce ta shiga ɗakin mai kama da nata. An tsara komai, an jera furnitures, ga wani kyakkyawan zanin gado an shimfiɗa. Bayan ta shiga shi ma ya shiga ya kunna AC, ya ƙarasa gaban wundon ya ɗage labulan, sannan ya buɗe mata ƙofar banɗaki. Ba tare da ya ce komai ba ya juya ya fice, ya saka wa ɗakin mukulli daga waje. Zama ta a ƙasa tana hawaye tana kallon ɗakin da bata taɓa mafarkin wata rana za ta kwana a irinsa ba. Sai da ta ji ana kiran sallar isha sannan ta tashi ta shiga ban ɗakin. Sai ta rasa yadda za ta yi ta kunna famfon, domin ko bata taɓa ganin irinsa ba, bata taɓa amfani da irinsa ba. Har ta juya za ta fita sai kuma ta dawo ta kai hannunta ta murɗa, sai ta ga ruwa ya fara sauka. Fitsari ta fara yi, sannan ta yi alaula, ta kuma tara hannunta ta sha ruwan, sannan ta fito. Ɗan kwalin da ke kanta ta cire ta shimfiɗa, ta fara rama sallolin da ake binta, sannan ta gabatar da isha. Fadime. Sai kusan magariba Fadime ta farka. Gaba ɗaya mafarkinta na abin da ya faru ne. Duk mutanen da ke shigowa jaje sai dai su ganta a tsakar gida tana sharar baccin wahala. Amma ko aiki take tana kallon Fadime da tunani kala-kala a ranta. Ita kanta a yanzu ta yarda Fadime ta haɗu da iskar da suka fi nata ƙarfi. To ga zahiri ta gani, bayan nan kuma ga wutar da ta saka mata a baya an cire mata. Ji ta yatsanta na zafi kamar wutan, wanda hakan ke nuna alamar a cikin kurwoyin da take aje da su akwai wacce masu ita suka matsanta da addu'a da kuma neman taimako. Ƙwarya da ke hannunta ta ajiye, ta tashi daga gaban murhun ta nufi ɗakinta. Ta duƙa ƙarƙashin gado. Ta buɗe tsohuwar ƙwarya da ta ajiye ta ɗauko wani abu mai kama da laya tana dubawa. Sai jin zafin ta yana shiga har cikin kanta.
Kanta ankara ta soma ganin ɗakin na juya mata, zafin kuma ya game ilahirin jikinta. Can cikin kanta ta soma jin wasu muryoyi na kiranta, duk da bata san ta inda ake kiran nata ba. Amma sai son tafiya take. Da sauri ta fito waje ta nufi ban ɗaki, ta warware zaren, ta ɗaga 'yar tsokar mara kyan gani a sama, sannan ta yi wurgi da ita iya ƙarfinta. A maimakon ta faɗi ƙasa sai ta faɗa wani guri, sai ta zama 'yar tattabara 'yar ƙarama, ta yi sama sosai zuwa ga mai ita. Amma fa daga ama sai ire-irenta suke iya ganin kurwa da ta gagare ta ci. Masai ta buɗe ta jefar da zaren, ta fito tana jin wata irin rahama na sauko mata. Lallai wannan kurwa ba ta ci ba ce, ta faɗa a ranta. A fili kuma maganin da Inna ta aje a gaban Fadima take kallo. Tana ganin Inna ta shiga ɗaki ta yi saurin isa gaban Fadiman, ta saka hannu tana taɓa maganin. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba na samun sa'ar lalata aikinsa. Dama can idan ma ya taɓa magani to baya aiki komai aikinsa kuwa, musamman idan na maganin mayu ne. Sha zaki yi Fulani? Eh, maganin mayu ne Inna ta ce min. Ai wallahi kam yanzu sun yi yawa ko ina, Allah dai ya kyauta. Ta miƙe tsaye tana ƙara sa gaban murhu, ta gyara wuta, sannan ta koma ɗakinta ta ɗauko hijabi mai kaloli ta sa, ta fice daga gidan da sauri. Bata yada zango ko ina ba, sai gidan aminiyarta Lami. Tana yin sallama Lami ta ja ta da sauri suka shige bukkarta, don kar kowa ya ji abin da za su faɗa. Lafiya ke kuwa Amo? Ina fa lafiya Lami? Kurwan nan da nace zan saida miki ce na sake ta yau. Saboda me? Wallahi ina zaune na fara jin wuta da azaba. Daga gani gurin wani babban malamin suka kai ta. Don har kira na yake yi. Da asiri na ya tona ai gara na sakar musu kurwar ya. Kai kenan Amo baka da juriya wallahi. Ai da ka gwada ka riƙe ka gani. Ba a saurin saki fa yanzu. Ko kuma ka sassauta mishi ɗaurin ya samu lafiya. Suna barin gurin mai magani sai ka kawo min na yanka shege. To ni na sani ne? Ai ke kika mai da abin wasa. Da kin bani kuɗi na ai da yanzu na siyar miki ita. Kuma wallahi mai gari ce. Dan ɗaurin da na mata har wani na so yake. Yo aikin gama ya gama ai tun da ka sake shi. Amma wallahi da ka sha kuɗi. Kuma irin wannan cikin ruwa ake aje shi saboda mai kitse ne. Kin san ba son zafi yake yi ba, in dai ba yankawa za a yi ba. Saboda gudun irin haka. Kila ka je ka ajiye a guri mai zafi, azaba ya yi wa macen yawa, dole ne a je neman magani. A'a wallahi, cikin ƙwarya na aje ta. Ni yanzu ma damuwa ta Fulani ce, an cire mata wuta. Lami ta riƙe baki. Ɗazu haka kamun labari wai an gan shi da kan maciji. A nan Ama ta kwashe labarin duk abin da ya faru ta faɗa mata. To ai ba gajiya ake yi ba, ka sake aika mata wani wutan, idan kuma ka ki samu, ka kame kurwan ka daddake mishi kai hankalin ya juye. Yo ƙyale ta, ai idan bata ciwu gare ni ba za ta mutu, dan na samo mata wani miji mai kashe mata. An ce duk macen da ta aure shi sai ta mutu. Ina tunanin shi maitar yake, amma ta sayarwa, dan an ce kuɗi gare shi sosai. Kin san masu saida sun fi arziki ba kamar mu ba. A ina kuma? A nan wani gida da nake kai musu tallan ɗanyen man shanu. Bari ki gani in tashi in koma gida na bar girki akan wuta. To ka koma kar Malam Jaure ya dawo ya ga baka nan. Bari sai dare sai mu haɗu a gurin rawa. A'a, ni yau ba zan fita gurin rawa ba dan a ɗaki na yake, sai dai jibi. Daga haka ta mata sallama ta dawo gida a guje. Ta shiga ɗakinta ta cire hijabinta ta aje. Ta fito waje tana kallon kofin maganin da Fadima ta sha magani da shi. Ta san ta sha ne kawai, amma ba zai mata aiki ba tunda ta sa mata hannu. Bayan sallar magariba Baffa ya shigo, shi da wani abokinsa Malam Isuhu. Inna ta shimfiɗa musu tabarma aka kira Fadime, ta fito daga bukkar innan bayan ta idar da sallar magariba, ta zauna a saman tabarma. Kina da alaula? Eh, yanzu ne sallah. Ta amsa tana kallon wata doguwar takarda da Malam Isuhu yake buɗewa. To Malam, bismillah. Malam Isuhu ya matso kusa da ita, ya haska fitilarsa yana fara karanta mata ayoyin ƙona aljanu. Tunda aka fara karatu Fadima ta zauna a guri ɗaya tana ta saurare. Idan ya karanta ya karanta, sai ya ce wane ne? Sai Fadima ta ce ni ce Fulani. Tun yana yi yana tsayawa yana tambayar ta, har ya gaji ya daina, sai karatun kawai yake mata. Da Fadima ta ga abin nasa ba mai karewa ba ne, sai ta fara lankwashewa tana birkiɗe ido, kamar da gaske aljanun ne suka zo. Mu ne aljanu, ga mu nan mun zo, mu ne. Ku suwa? Mu aljanu. Me ya sunanka? Da ɗan yi shiru tana tunanin abin da za ta faɗa, can kuma ta faɗi sunan Baffa. Sunana Ismail. Me yasa ka shiga jikinta? Mutumin ya tambaya. Saboda muna so mu riƙa ba da magani. A ina kuka haɗu da ita? A daji. To ku fita daga jikinta ko na ƙona ku. Ba za mu fita ba. Ta faɗa tana mulmula a ƙasa kamar wata mai aljanun gaske. Sai mutum ya ci gaba da karatunsa da nufin ƙona su. Baffa kuma ya shiga ɗakinsa ya ɗauko bulalar dorina ya shaɗa mata. A take ta yi saurin tashi ta zura da gudu zuwa wajen shanun da ke gidan.
Mun fita ba za mu sake dawowa ba. Malamin ya ce ƙarya suke, haka suke idan suka ga ana ƙona su. Don haka Bafa ya bi ta har can, ya ƙara zuba mata wata bulala yana faɗin ku fita daga jikinta yanzun nan. Baffa sun fita tun ɗazu, ni ce don Allah ka tsaya. Ina, Baffa bai yarda Faɗima ba ce, sai auna mata bulala yake ta yi. Tun tana faɗin sun tafi har ta fara kiran Inna ta zo ta cece ta. Inna ni ce wallahi, ni ce, don Allah ki zo kan Baffa ya kashe ni. Inna ta zo da sauri ta riƙe bulala tana faɗin sun fa tafi malam, Fulani ce kake duka. Sai a lokacin Baffa ya saurara mata bayan ta sha buloli da sunan aljanu. Hajiya babba. Tsananin mamakin da yake fuskarta ya wuce misali. Ta san Jarma ba zai mata ƙarya ba, amma san bata gane inda labarinsa ya dosa ba. Fadime, Falmata, Sardauna za su watse musu shiri. Wace ce Fadime? Ta tambaya a fili tana kallon Jarma. Ni ma abin da na gagara sani kenan, balle kuma Falmata da Sardauna. Amma ni ina ganin ko Sardauna na Yola yake nufi. Sardauna ai yana da nisa da sarautar nan, balle ne tunanin hakan. Idan ma shi ne, to su waye Falmata da Fadime? Ni ma dai abin da na gagara sani kenan. Kuma na yi wauta, ko da yake tsoro ne hana ni tambayar me suke nufi. Ammi kuma ai sunanta Zainab, ba Fatima ba, balle mu yi tunanin ko ita ce. Bai ƙarasa ba Hajiya ta ɗaga masa hannu alamar ya shiru. Sai dai har lokacin mamaki bai bar fuskarta ba. Ƙwanƙwasa ɗakin da ake take saurare, kamun ta jiyo muryar Nana. Hajiya, Hajiya, Dota ke ce? Ni ce. Hajiya ta tashi da kanta ta buɗe mata ɗakin, tana ƙoƙarin ƙirƙiro murmushi. Dota na ya aka yi ne? Ta tambaya tana riƙe hannun ƙofar don ba ta son Nana ta hango Jarma a ɗakinta. Duk da ta san ya saba shigowa, sai dai rufe ɗakin da aka yi da mukulli zai sa shakku a zuciyarta. Wayar ki zaki bani na kira wanda na ce miki ina son ya zama direba na. To tsaya a nan bari in ɗauko miki. Hajiya ta rufe ƙofar ta dawo ta ɗauki wayar, sannan ta koma gurin ƙofar ta buɗe ta miƙa mata. Tafi da ita can, idan kin gama sai ki ba Karima ta kawo min. Oke, ta karɓa ta juya cike da jin daɗi, don ta san lambar AA na cikin wayar Hajiya, saboda ta ari wayar shi ta kira Hajiya da layin. Duk kuwa da bata da tabbacin lambar tana nan har yanzu ko an goge. Ba kuma dan za ta iya gane lambar ba, sai dan ta gwada sa'ar ta kawai. Bayan ta wuce Hajiya ta sake rufe ɗakin ta dawo ta zauna. Jarma ya rage murya yana faɗin ashe Nana ta fara ɗan hali? Hajiya ta yi murmushi. Ai har abin da ya fi ɗan hali sai Nana ta yi. Matuƙar ina raye 'ya'yan Ami ba za su taɓa albarka ba, har abada kuwa. Dan yadda take son ganin baƙin ciki na, ita sai na ga nata kukan. Ta ƙarasa tana wani kashe ido, zuciyarta cike da ƙiyayyar Ami. Hattara dai Hajiya, dan shi sharri ɗan aike ne. Idan ya tafi, lallai zai dawo. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.